Ƙasar Nijar ta ɗauki wani babban mataki domin samar da wutar lantarki da kuma gina makomarta. Gwamnatin Nijar ta amince da wani muhimmin shiri da ake ganin zai taka rawa wajen bunƙasa fannin makamashi da kuma tattalin arzikin ƙasar. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Litinin, inda za mu gabatar muku da rahotanni guda biyu kuma dukkansu masu matuƙar muhimmanci ne. Muna fatan za ku yi haƙuri har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahotanni guda biyu. To amma kamun mu fara, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna mai bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin commentar. Mun gode. Mu shiga a cikin shirin, za mu fara da rahotonmu na farko. Gwamnatin Nijar ta sanar da wasu sababbin matakai na inganta rayuwar al'umma, ciki har da gyara manyan da ƙananan kwazazzabai da magudanan ruwa a jihohin Maraɗi, Tilaberi, Tera, Tsibiri, Tasawa, Tawa, Agadez da kuma Doso. Haka kuma, gwamnati ta sayi ton 45 na hatsi da kuma ton 5 na alkama da kuma ton 1,000 na irin wake domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a ƙarƙashin shirin agajin shekara ta 2026. Bugu da ƙari, an shirya faɗaɗa ayyukan samar da ruwan sha a jihohin Maraɗi, Doso, Difa da wasu garuruwa domin inganta samun ruwa mai tsafta ga al'umma. Sai kuma rahotonmu na gaba, inda Nijar ta ɗauki wani babban mataki domin samar da wutar lantarki da kuma gina makomarta. Gwamnatin Nijar ta amince da wani muhimmin shiri da ake ganin zai taka rawa wajen bunƙasa fannin makamashi da kuma tattalin arzikin ƙasar. A zaman majalisar ministoci da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranta, an amince da ayyana aikin gina Salkadamanna Kwal a matsayin aiki da ake ganin yana da muhimmanci ga ƙasa. Wannan ba kawai aikin ga wata cibiyar samar da lantarki ba ne, illa wata dabara ce ta amfani da albarkatun da Nijar ke da su domin samar da wutar lantarki da kuma ƙarfafa tattalin arziki da kuma samarwa al'umma sababbin damar ci gaba. An ware fili mai faɗin hekta 30,000 a yankin Tawa domin gina tashar samar da wutar lantarki ta amfani da kwal. Manufar wannan aiki ita ce rage dogaro da wutar lantarki daga ƙasashen waje tare da ƙarfafa ikon Nijar wajen samar da makamashinta da kanta. Idan aka aiwatar da wannan shiri yadda aka tsara, ana sa ran zai ƙara yawan wutar lantarki da ake samarwa cikin ƙasar, ya kuma haɓaka tattalin arziki, ya samar da ayyukan yi, sannan ya baiwa Nijar damar fitar da wutar lantarki zuwa wasu ƙasashen yankin a nan gaba. Mahukuntan Nijar sun bayyana cewa wannan mataki wani ɓangare ne na hangen nesa na gina ƙasa mai cin gashin kanta ta fuskar makamashi, wadda ake amfani da albarkatun ta wajen inganta rayuwar al'umma da kuma bunƙasa tattalin arziki. Salkadamanna na zama wata alama ta sabon buri na Nijar na gina makoma mai ɗorewa ta hanyar amfani da albarkatun ƙasar cikin hikima. Wannan shiri na Salkadamanna na iya zama babban ci gaba ga Nijar idan aka aiwatar da shi cikin nasara, sai dai kamar kowane babban aiki raya ƙasa, sakamakonsa zai dogara ne da yadda za a gudanar da aikin domin tabbatar da inganci da kuma ganin cewa al'ummar ƙasa sun amfana da shi a fuskar lantarki, ayyukan yi da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasarmu Nijar. Ƙarshen wannan rahotanni namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe tare da kunna ƙararrawa da kuma bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar, sannan ku yi mana partage domin wasu masu amfana. Mun gode, muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya, ya kare mana sojojinmu, ya kare mana su a duk inda suka shiga, ya ci gaba da haɗa kanmu, ya ba mu arziki mai albarka. Sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu.